بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Nan inda muka nufa shine zuwa ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma inda kuka sani cewa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana wannan gari mai albarka, yana a wannan masallaci mai albarka inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi rayuwarsa mafiya yawa a matsayinsa na annabi a wannan gari. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya amsa addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Cikin addu'arsa manzon Allah ya ce, ya Allah, kada ka sanya kabari na abin da za a ringa bautawa. Alhamdulillahi, Allah ko ya kore wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke kulawa da wannan abin, yanda sai dai kai ibada da wahala ka ga ya ka bautawa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bismillah, Allahumma ftah li abwaab rahmatika. Wannan addu'a ce da ake yi a in za a shiga kowane masallaci, balle masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gaban da kuke gani nan gurin rauda ce, to amma saboda tsare-tsare a yanzu shiga rauda dole sai mutum ya yi bukin. Wannan ya saka yana da wahala a irin wannan ziyara wacce suke ta guje-guje, a guje-guje in kai cikin gaggawa mu iya yin wannan bikin, amma insha Allah lokaci na nan a tafi. Waɗannan abokanan tafiyanmu ne, wani shi ma yake ɗaukan abin da yake so ya kiyaye shi a matsayin tarihi. Wannan mambarin da kuke gani shine mambarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a masallacin manzon Allah a zamanin da manzon Allah ke raye yana farawa ne daga wannan mambarin, kamar da a cikin tarihi cewa shi mambarin manzon Allah yana ƙuryar hannun dama ne idan kana kallon alƙibla a masallacin manzon Allah, ba irin namu membarorin da ana yin su a tsakiyar masallaci daidai mai hirabi ba ne ba. Na ce yadda ake yi daidai ba ne ba, amma dai haka ya zo a tarihi. Nan cikin abin da kuke jin hayaniya cikin rauda ne, nan kuma 'yan sanda ne waɗanda aka sanya don wato tsara tafiye-tafiyen mutane da kuma ba wa gurin tsaro, da kuma irin waɗancan malamai wanda ake sanyawa, wanda idan waye ƙoƙarin wani abin da bai dace ba sai ya faɗa masa cewa a shari'ance ba haka ya dace a yi ba, a shari'ance ba haka ake so a yi ba. Nan abin da ke gabanmu, muna dab da zuwa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda za ku gani, ƙofofi ne guda uku, to amma ba kamar yadda wasu suke zato cewa wai ɗaya nan manzon Allah yake, ɗayan kuma a nan Abubakar yake, ɗayan kuma a nan Sayyidina Umar yake ba. Ba haka lamarin yake ba. A wannan ƙofa ta tsakiya wacce za ka ga an rubuta ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi, an kuma rubuta nan huna rasulullah, ma'ana nan kabarin manzon Allah ne. Abinda ake cewa shine assalamu alaikum ya rasulullah. Sai kuma nan daura da shi kabarin sayyidina Abubakar ne, assalamu alaika ya Abubakar Siddiq. Sai kuma gefen sa kabarin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, zaka ce assalamu alaika ya Umar Faruq. Waɗannan abin da na faɗa cikin kalmomi masu sauƙi su ne abin da shari'a tanadar da cewa mutum ya faɗa idan ya zo wannan guri. Akwai abubuwa da yawa mutane ke yi, amma abu ne wanda yake ba shi da asali, kamar neman agaji a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko neman taimako a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi musulunci yi ne na yi, bari na bari. Allah ya sanya manzon Allah wanda ya kowa daraja da kowa matsayi da kololuwa saboda kowa. To amma za mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da Allah ya umarta mu yi ne, ba za mu yi abin da Allah bai ce mu ba, dan mun yi haka Allah zai iya kama mu a matsayin sa a masa mun yi abin da ba a aike mu ba, ba a kuma samu ba.
Yanayi bai iya bayarwa ba na wato yin bayanai masu yawa akan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bari in koma ta gefe in kyankyasa muku wasu abubuwa da suka shafi wannan labarai na kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar da kuke gani a cikin wannan gini, nan ba guri ne da ake sallah ba, a nan wani ɓangare ne na kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ta baya. Wannan kabari na Annabi sallallahu alaihi wasallama yau wajen shekara 1400 da kusan 30 kenan da huɗu. Babu Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi kariya, ya kuma amsa addu'arsa. Wasu suna yawan cewa idan aka samu manya-manyan shugabanni na duniya ko wasu isassu, wato akan buɗe musu kabarin manzon Allah sallallahu alaihi su je su duba. Wannan zancen ba gaskiya ba ne ba, ba kuma haka abin yake ba. Yau wajen shekara 700 ba wanda taɓa ganin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ana cewa ƙarshen alaƙar mutane da ganin asalin kabarin manzon Allah tun zamanin wani sarki salihi, wani Nuruddin Alƙalawin, cewa shine wani wanda ya rufe ƙofar kabarin manzon Allah sallama ya fita ta alƙubba ɗin nan da kuke gani. Wannan alƙubbar kabarin da malaman tarihi suke cewa a guda biyu ce, wannan wanda daular, amma cikinta akwai wata, ita kuma tana ƙasa da waccar ne, ta jima, ita kuma an gina ta ne tun a wancan lokaci, tun a lokacin. Don malamai suka ke ambatawa cewa shi kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kewaye da wasu manya-manyan katangu guda uku. Akwai ɗaya wanda nan ne iya ɗakin Nana Aisha, kamar shine iya setin ɗakin Nana Aisha, tunda kun ga Nana Aisha a zamanin ta, kamar da ake rawaitowa, gidanta ya fi kama da irin yan ƙofa ta mutanen da da ɗan ɗaki a ciki, ba ɗaki ba gida ne wanda yake mai tarin yawa irin wannan ba. To sai kuma wacce aka sake ginawa wanda kewaye ɗakin Nana Aisha, sai kuma wacce aka sake ginawa ta ƙarshe wacce muke iya hangota. Babu ƙofa, babu mashiga zuwa kabarin manzon Allah. Ko da mutum ya yi jefe-jefen kuɗi ya jefa a banza ne, ko ta kusan gurin ba zai je ba. Kuma ma ba daidai ba ne batun da shari'ar musulunci ba ta ambaci hakan ba. Insha Allah mai yiwa ko wani lokaci zan ware muku zance ku ga yanda yasa aka ɗauki dalilin da yasa aka ɗauki waɗannan tsauraran matakai a tsawon tarihin musulunci akan kabarin manzon Allah, saboda ƙoƙari da wasu suka yi na sace gawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsawon tarihi, ƙoƙari guda biyu ta hannun wasu nasara, yayin da biyun kuma kamar yadda malaman tarihi suka ambata cewa daga wasu daga cikin sarakunan da suke da alaƙa da shi'anci, musamman wannan Mansur ibn Nazar, wani ɗaya daga cikin jagororin daular Ubaidiyya a ƙasar Misra, wanda Imam Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala, hakan nan Imam Samhudi a cikin Wafa'ul Wafa. Imam Zahabi yana cewa kana shaitanan maridan, shaitan ne tantagaryen ɗan iska ne, wato ya har shi ne sarkin da ya sanya a ƙofar masallatai ana rubuta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi da sunayensu ana tsine musu. Sau biyu yana ƙoƙarin sace kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wanda malaman tarihi suka bayar cikin waɗanda ya turo don su yi hakan. Allah ya turo da wata gagarumar iska ta wujijjiga su. Littafan musulunci sun kiyaye wannan abun. Sannan kuma akwai abin da ya faru a zamanin wani sarki na gari da aka yi a zamanin da Nuruddin Zanki, wanda shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya nuna masa a mafarki cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya gan shi a mafarki cewa manzon Allah na ce masa ya bashi taimako, ya bashi gudunmawa, ko kuma dai ya taimake shi, wanda ya alwala sallah, ya alwala, ya alwala, ya sallah, ya sake komawa barcin, ya sake gani, haka ya tayi. Ƙarshe dai dole ya samu wazirinsa. Daga nan suka ɗauko tawaga zuwa nan garin Madina, saboda ba nan ne daular a hedikutan daular ba, wanda a ƙarshe dai aka yi bincike aka gano cewa wani wanda yake ɗan Shi'a ya yi niyyar sace kabarin manzon Allah don ya kai shi Can gurin da yake so ya kai shi, wanda ya yi dab da gurin, amma Allah ya masa talala, wanda wannan ya bayar tun a lokacin aka yi wani gagarumin tono, aka kewaye kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka sanya wasu wato duwatsu da suka zamto cewa ba za su ba wa mutum dama ko da ya sake irin wannan wahala ya iya ratsa su ba. Zance ne wanda yake mai tsawo, tarihi littattafan tarihin musulunci sun ambata waɗannan abubuwa, zai iya yiwuwa, zai yi wahala ƙwarai da gaske ambata su a irin wannan rahoto na gaggawa da kuma ake yin sa a kai tsaye. To amma insha Allah ku tambayi malamai ko ku duba da kanku, za ku ga irin wannan abu. A ƙarshe dai abin da za mu ce shine Allah ya amsa addu'ar badadinsa a habibinsa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abin kaunarsa, a cewa da manzon Allah ya Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ya Allah kada ka sanya kabari na abin bautar da za a ringa bautawa. Na'am, haka kuwa wasu ma daga cikin waɗanda ba sa tarayya da mu a cikin fahimta mai kyau ta musulunci suna cewa lalle wa shugabannin wannan ƙasa da kuma malaman wannan ƙasa sun cancanci yabo, saboda da a ce a hannunsa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi yake, da wato sai abin da aka gani. Amma Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ya Allah kada ka sanya kabari na ya zamto abin bautatawa ko gunkin da za a ringa bautawa. Allah ya amsa addu'ar manzon Allah. A wata ruwaya ta da kabari idan gurin biki. Duk wannan ma kun ga dai, duk da cewa abin da muke so karantarwa ne, amma saboda gudun irin abin da wasu suke yi ba a bar mu mun tsawaita ba. Kawai abin da nake so in faɗa muku a ƙarshen ƙarshe shine, kamar da kuke gani nan ne kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta nan baya. To nan da kuka gan shi kuma haka yanda fankan nan ke juyawa da kuma gurin wutan nan, a nan jerin haka nan ne kuma ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke. Kamar da na ambata mana ɗazu cewa a wannan fili a zamanin da na wani mutum ne mai suna Nu'man ibn Munzir al-Khazraji, mutumin garin Madina, shi ya mallaki wannan guri, shi ke ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ɗakunan matansa idan ya sake aure. Haka suke ɗakunan matan. Ɗakin na Aisha shine wancan, sai wannan, sai wannan, sai wannan. Kawai abin da aka karo cewa tsallaken ɗakin na Aisha kamar daidai nan gurin nan ne gurin na Hafsa, domin kamar da za ku dinga ji a cikin hadisi cewa akwai ɗan wani lungu tsakanin su wanda suna iya magana da junansu. Sai kuma ɗakin Ummu Salama ko kuma Zainab bintu Khuzaima, Ummul Masakin, wanda ita kuma can ta Babu Salam ne. Mahallin shahid dai haka zaka asha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama huna fil Madina. As'al Allah tabaraka wa ta'ala an yarzuqna al-ikhlasa wal ilma an-nafi'a. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin. Nan kun gani daga nan kabarin ba guri ne mai nisa ba, shikenan sai kuma can idan gwada muku can kuke da kuke hangowa wata katangar bayan waɗannan lemaman shine a Baqi'ul Gharqad. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.